Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai suna Sanas Hausa Novel TV, tashar da ke kawo muku littattafan Hausa zafafa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Mugun Miji, wanda Kairi Muhammad ta wallafa, ni kuma Milhat na ce ku yi sauraro lafiya. Mugun Miji, kashi na ɗaya. Yanayi na hadari da ya haɗu a lokaci guda haɗe da iska mai ƙarfi da ke tashi ya sa yawancin masu tafiya da ƙafa ɗaga ƙafa, har ma da masu haɗawa da gudu-gudu domin ƙarasawa gida don tsoron saukar ruwan sama a kawunansu. Masu ‘yar ƙaramar trader ma na ƙoƙarin harhaɗa kayansu don kulle shagunansu. Can gefe ko na hango wata mata da yara biyu a rakuɓe jikin bango wani gida suna rawar ɗari, gefen su kuma jaka ce daga gani ta kaya ce. A iya yanayin su zaka san cewa babu wuya a jikinsu ko wahala, sai dai ko ma me ya fito da su a wannan yanayin ba ƙaramin abu ba ne ba, domin suturar jikinsu ma mai tsada ce da tsafta. Matashiyar za ta iya kaiwa shekara 22 zuwa da uku, yayin da yara mata guda biyu masu tsananin kama da ganin su yan biyu ne. Za su kai shekaru 8 a duniya, cikin shiga iri ɗaya tun daga sama har ƙasa, daidai takalmin su ma iri guda ne, kamar tasu ta ɓaci, haka yasa ma na gano cewa identical twins ne. Farare ne kyawawa da su, masha Allah. Yayyafi ne ya fara sauka, hakan ya sa ta kuma kama yaranta ta rungume su a jikinta tsam kamar za a ƙwace mata su. Ji take ina ma ruwan zai sauka a kanta iya kanta kawai ba tare da ya taɓa mata yaranta ba. Momi, mu tafi gida gun Daddy, don Allah, kin ga ruwa za a yi, kuma kin ga Afra ba ta son ruwan sama ya taɓa ta. No Momi, ni ba zan je gun Daddy ba. Bayan Daddy baya son mu, ya kore mu daga gidanmu, ba duk saboda wannan matar ba. Ni dai Momi bana son Daddyn mu, tunda shi ma ya ce baya son mu. Wasu hawaye ne suka zubo mata a fuskarta. Hawaye ne da suke nuna tsantsar tashin hankali. Har da na sani da tausayin kansu gaba ɗayansu. Ina ma za ta dawo da hannun agogo baya, ina ma za ta iya cire babar rayuwarta da ta baya. Jijjiga ta fara ta yi tana kuka, "Momi, fitsari zan yi." Juye-juye ta so mai don neman inda za ta sa Afra ta yi fitsarin, sai dai bata ga ko ina ba. Da ta ce da Afra, "Ki bi ta can ki a can gurin, Amara ki covering ɗinta ta yi fitsarin." Ta ɗauko water bottle ta ba su, "Ki yi tsarki in kin gama." "To Momi." Cikin mintuna da ba za su wuce 10 ba, ruwan ta sauka da ƙarfi kamar da bakin ƙwarya. Hankalinta ya kuma tashi, wani yin tsoro ya lulluɓe ta saboda duhun da gari ya fara, ga yaranta ba sa son duhu. Kai cona, shine abin da ta faɗi a fili. A hankali motar ke shigowa cikin layin, hasken fitar ce ta galle mata idanuwanta, idan hannun da ta saka ta tara fuskarta. "Dear, kamar mutane ne fa a ƙofar gidanmu." "Yes, na gani habibti. Sai dai anya kuwa lafiya? Da Allah mu shigar da su ciki, kalli kamar ita da yara ne fa. Garin babu daɗi, kar su samu wata cutar." "Shikenan, bari mu shiga, sai Alaza ya zo ya shiga da su ciki." "Okay dear." Bayan mai gadin ya buɗe musu sun shiga, ya umarce shi da ya kira mutanen da ya gani a bakin gate. Lema ya ɗauko ya fita cikin sauri da sassarfa. "Baiwar Allah, ki shigo ciki ke da yaran ki," in ji labai. Kamar ba za ta yadda ba kuma sai ta ga har sun galabaita, da sauri ta bi shi a baya. Bayan yaran sun yi gaba, ta kuma ta ɗauki akwatin da suka shiga da shi cikin. A kwari da suka ga masu gidan cikin shiga ta kamala da alfarma. "Sannan baiwar Allah, ke kuwa me yasa kika zauna cikin wannan ruwa? Ko ba dan kanki ba ai sai ki duba wa'annan yaran. Ko dan lafiyar su." "Na gode da taimakon da kuka yi ta hanyar bani mafaka da yarana. Allah ya saka muku da alkhairi, na gode sosai." Tausayin su ne kawai matar ta ce, "Ba komai, ku shigo ciki ku canja kaya. In ya so sai ku sha magani, sai su sha magani." Ba tare da Musa ba suka bi ta ciki. Falon a tsaftace ke, sai kamshi ke tashi. Haɗaɗɗun royals ne a falon, ga makekiyar TV, banda home theater, banda fridge da suka ƙawata falon na sunayen Allah da manzansa, har da na ƙawata wuri kawai. Gaba kaɗan ma wani falo ne, amma bai kai wancan girma ba. Kujeru ne matsakaita a ciki da ƙaramar TV har da fridge. Saman bene suka inda suka ga ɗakuna kusan guda huɗu a ciki. Na ƙarshen ta kai su ta nuna musu banɗaki ta kimsa. Har za ta fita ta yi saurin dakatar da ita, "Na gode da wannan taimako da kika yi mana. Allah Ubangiji ya lulluɓa miki, ya baki abin da kike so na alkhairi. Dan matsayin Annabi, baki san irin taimakon da kika mun ba. Hakika ba zan manta da ke ba a cikin rayuwata ba." Tana magana ne hawaye na bin fuskarta. Kana ganin su kasan hawaye ne da ke fitowa daga can cikin zuciyarta wanda aka zalunta. A sanye ta ce, "Ba komai, ki daina gode miki, gode wa Allah da ya haɗa mu." Lumshe idanuwanta kawai ta yi ta shige banɗaki da yaranta. "Sweetheart, yau na kuma tabbatar da irin san da kike min. Da na ɗauko yaudara ta, da na ɗauka yaudara ta kike yi, ba za ki rabuwa da matar da Matar da ba, dan ni wallahi yau kin gama yi min komai. Haba darling, ai ni ba wasa nake ba, son ka nake ba. Daman ina neman yadda zan yi rabu da waccan matar ne. Sai yau Allah ya ke dai kawai ki ci gaba da yi min yadda nake so. Murmushi ta da shafa mishi sajen fuskar shi tana jin ta a sama. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Ka bani dama na je na ga Emily kwana biyun nan, tunanin ta ya hana ni sakat. Ba ma yau ba, tunda na tashi gaba ɗaya kirjina ke bugawa. Na rasa layinta, kuma mijinta ma na kira shi bai ɗaga ba. Gaba ɗaya na shiga fargaba. Wata mata ta faɗa tana kallon mijin nata. Hajiya Asiya kenan. Baki da zance kullum sai na Emily. To ni dai ban baki damar zuwa ko ina ba. In har dan Emily ne. Rayuwar ta zaɓa ma kanta kenan. Haba Alhaji, haba dan Allah. Shekara nawa kenan? Abu ɗaya ƙuruciya ce wancan lokacin ma Emily ta yi hankali. Ni bana son na ji komai kamar yadda na faɗa miki. In dai akan Emily ne, ni na yafe. Ki yi ta gwada layinta har ki same ta, ko kuma ki ta kiran wannan mijin natan da bai san komai ba. Daga haka isa kai ya bar ɗakin gaba ɗaya, ya bar ta a nan zaune. Zuciyar uwa daban take, tabbas babu mai shiga tsakanin ɗa da uwa a duniyar nan. Komai zai same ka, mahaifiyarka na jinka a jikinta, da a ce tana da yadda za ta hana wani abin samun ka, da za ta yi, sai dai wani hukuncin sai Allah. Emily ta ɓata wayanta da kanta, da ba haka ba ne tsakaninta da mahaifinta, kaf cikin 'ya'yan shi ba shi da sama da ita, saboda sunan mahaifiyar shi ne ta ce. Sai dai wata kaddara ta gifta musu har ta raba tsakanin Emily da danginta gaba ɗaya. Hayaƙi ne ya cika tsakar gidan, ban da tari babu abin da matar take yi, sai hawayen hayaƙin ne duk ya dame ta. Allah Allah take ta samu ta tada wutar ta yi wa yaranta abin da za su ci. Ba ta son su dawo daga islamiyyar ba tare da sun ci abinci ba, saboda sun tafi ba su karya ba. Gashi yamma ta yi, da kyar ta samu shinkafar da za ta ɗaura musu. Gashi wutar ta ki haɗuwa samsam, zauna ta yi kawai ta haɗa kai da gwiwa tana jin wani ɗaci a ranta. Da tana da yadda za ta yi, da ta yi, ganin rayuwarsu ta soma ta samu sauyi, sai dai babu hali. Marainiya ce gaba da baya, ƴan uwan iyayenta kuma kowa nashi ya sani, kowa ya san yadda zamanin yanzu ya lalace da rashin duba bayan ƴan uwa, da zarar iyayenka sun mutu shikenan. Bata gama tunanin bata ji sallamar yaran nata, su uku sun shigo da ƙafa. Da ka gansu ka san da yunwa a tattare da su, kuma a gaje suke. Bata san lokacin da ta saki kuka ba. Ta ji ina ma mutuwa ta zo ta ɗauke ta, sai dai lokuta da dama in ta yi wannan tunanin sai ta ji in ta mutu kuma wa'annan yaran kuma nata fa, wa zai kula da su? Umma, me yasa kike kuka? In ji namijin. Umma, yunwa ne kike ji ne ko ke ma ko? In ji yarinyar. Umma, da Allah ke na kuka, ba mu jin yunwa wallahi, babban ya faɗa. Wayannan ukun kawai in ta kalla sai ta ji sanyi, ta kuma gode wa Allah da ya bata su a matsayin 'ya'ya. Suna da tausayi sosai, ba sa son damuwar ta ko kaɗan. Sharawa sai ta ce, kun dawo? Umma, yau mun yi karatu sosai. Yau wa in yi to ku biya min karatun. Duk da ta san ba su da ƙarfin da za su iya biya mata ɗin saboda yunwar da suke ji. Karamar ce ta kuma riƙe cikin sosai ta ce, Umma, wallahi yunwa ne ke ji sosai, da Allah ki ba mu ko gari ne. Umaima ba sai da na ce a'a Haidar, ku zo na zan je na samo muku abinci yanzu. Ku cire uniform ɗinku, kun ji? Kuma ban da fita, ku zauna a nan har na dawo, kar kowa ya kuskure ya fita. Suka gyaɗa mata kai. Ta zari mayafinta ta yi waje, don ba don tana da ko sisi ba, sai dai don ba ta da ƙarfin ganin ƙarayyar yaranta. Ya Allah, shine abin da ta furta bayan ta fito daga cikin gidan. Jingina ta yi da jikin katangar gidan nasu, ta ji wasu hawaye na zubo mata a fuskarta. Ba komai ke ɗaga mata hankali ba irin rashin abincin da yaranta. Ina za ta je, da ina za ta fara, gunwa za ta ce? Ba ta da komai a halin yanzu, ba ta da wanda za ta kai wa kokenta. Ita dai ga ta nan dai wanda ta laru da shi, kuma Allah ne ya ɗaura musu nauyin su ita da yaransu, bai ji kansu ba, to waye zai iya da su? Wanda bai da kowa dole a koka masa a duniyar nan. Ina ma, ina ma, ina ma za ta iya mai da hannu agogo baya, da ta mayar da tabbatar da Yahaya daga cikin rayuwarta, da ba su kasance a inuwa ɗaya ba, shi da yaranta ba su sha wannan gwagwarmayar ba. Ba wani tsufa ta yi ba, ba wasu shekarun da ita ba, amma in ka ganta za ka rantse wasu irin shekaru ne da ita sosai. Nan ko tsabar wahala ce kawai ta maida ita haka. In ka kalle ta sai ka kuma kallonta, kuma dole ka tausaya mata.
Hagu da dama ta mai da ganinta, amma babu wani abu da ta hango wa kanta. Kawai ji ta kafa tana janta ba tare da ta san inda za ta je ba, kuma bata san inda za ta jefa kafafunta ba, sai dai dan kawai bacin rai, kuma ta cika burinta na samu wa yaranta abin da za su ci. Hon ɗin da ake yi ne shi ke barazanar damun kunnenta. Juyawa ta yi a fusace, sai dai ganin wanda ke cikin motar ya sa jikinta ya sanyi sosai. Komawa gefe ta yi, soke glass ɗin motar ya sannan ya yi mata wani irin kallon sama da ƙasa, ya kyaba bakin shi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce da ita, "Ban san tsotsayin da ya sa tun farko na kwashe ki ba wallahi. Dube ki, wai kenan matata ce. Gaskiya na yi baya sosai. Ban san me shaɗan ya gani a tare da ke ba da har ya kwatan min son ki a raina na ji na aure ki ba. Tabbas na sani na cuci kaina wallahi." Ba yau ta saba jin wannan kalaman nashi ba, amma kullum ya maimaita mata su, sai ta ji bacin rai da bakin ciki a cikin ranta. "Ba komai ya haya, ni na sani rayuwa ta darasi ce da kuma aya a gun masu kin bin maganar na gaba da su. Da a ce na bi shawarar su, da baka isa ka neme ni ba, ka same ni ba. Kuma yanzu ma ina haƙuri ne saboda yarana." Dara ya sani ce, Ki daina fakewa da yara kina manne mun. Kowa ya sani in kika bar ni baki da madafa ne. Ni ne nan gatanki, kuma komanki ko kin so ko baki so babu yadda zaki da ni. Allah shine gatana, shi ke dafa min kuma yake duba min. In dai kai ne gatana, tabbata na jima da barin duniya saboda bakin cikin ka. Shikenan, sai ki ta fama. Yanzu kuma ina zaki je ba da izini na ba? Ƴaƴana zan nema abin da za su ci, tunda Allah ya ba su azzalumin uba mara tsoron Allah. Ni dai na cuci kaina wallahi. Jan motar shi ya bar ni a wurin. Na ji wani irin takaici da bakin ciki ya kuma shiga ta. A lokuta da dama nakan ƙara tunanin, shin wai haka auren yake, ko kuma ni ce dai ban yi dace ba? Iska na fuzar, na ci gaba da tafiya har bayan layinmu. Gida gida na dinga bi ko zan samu wanke wanke ko shara ko wanki ko duk a ƙoƙari na samu wa yara na abin da za su karya min. Da ƙyar na samu wani gida, babban gida ne sosai. To sai na ne yasa matar ta bani wanke wanke, mai aikin ta bata nan. Bayan na gama ne na lura da matar gidan mai son jiki ce sosai, dan koko girkin ma wani katon arne ne ya yi musu. Ni tsantsamin ma abincin ya kyankyamin ma abincin ya bani. Yadda yake yin girkin ma kaɗai ya isa sa ka ji tashi ka tsani abincin. "Hajiya, na gama." Sai da ta ɗan ya na fuska kaɗan sannan ta nuna min wata jaka yar ƙarama a gefe na, nufin ta in miƙa mata. Mulki shine abin da na faɗa a ƙasan maƙoshina. Akalla zan bata shekara 5, sai dai ba za ka yarda ba, saboda yadda wahala da rashin hutu suka min katutu suka gama da yarintata gabaki ɗaya. Wata kalmar ma na kuma furtawa, ƙaddara. Tawa ƙaddarar ta wahalar ce, ta takaddarar kuma ta kawo ta cikin daula. Tabbas a duniya akwai mutane cike da mabambanta ra'ayi, yanayin hutu, wahala, kyau, muni, kuɗi, talauci, sai dai kowa tashi ya sani. Ina maka mata ta miƙo min ₦2,000, wadda har sai da na tsorata sosai. Ban yi zaton yawan kuɗin za su kai haka ba. Ni kawai a tunani na 500 za ta bani ko 200. Hannu biyu na saka na amsa, ina jin wani irin sanyi a raina da daɗi. Yau kam kakata ta yanke saka, yara za su ci su sha. Wani tunani ne ya zo min zai hana ni in tambaye ta ko za ta bani wani aikin, ko da na kirki ne, tunda na iya ba laifi. Hajiya, dan Allah in ba za ki damu ba, ki bani wani aiki in dinga taimaka miki da shi. Zan iya koma me wallahi, musamman ma girki na iya sosai. Wani irin kallo ta min kamar ba za ta yi min magana ba, kamar za ta kore ni, sai kuma ta ce, "Ni ina son mutum mai tsafta ne. Da ganin ki baki da class din da zan ci girkin ki, amma zan iya ɗaukar ki kina yi wa mother in law ɗita, ma'ana sarkata kenan. Tana son abincin gargajiya sosai, ni kuma ban iya ba. Kullum sai mun yi faɗa da ita akan wancan cook ɗin nawa John," ta faɗa tana nuna shi daga nesa. "Zan iya hajiya, wallahi zan iya." "Ok, zan gwada ki. Kin amince?" "Eh, na yadda. Me zan girka kuma yaushe?" "Yanzu zaki yi, sai na kai mata gobe da misalin ƙarfe 10 na safe. Ki dawo ki same ni don jin ko kin samu karbuwa ko baki samu ba." Ido na tab da kwalla na ce, "To, na gode hajiya. Me zan dafa?" Tashi ce sai ta ce, "Biyo ni." Binta ne har kicin din nata, ta nuna min komai, sannan ta dubi wata takarda a bangon kicin din ta ce, "Ki yi tuwon alkama miyar ɗanyar kuɓewa, za ki sa mata kifi a ciki isasshe, ɗanyen kifi, ki sa mata daddawa sosai, sannan kar ta yi yaji sosai, ba ta son yaji. Ki tabbata kin yi komai tsaf. Yin aikin ki tsaf shine zai nuna min ko kin cancanci na baki aikin." "An gama hajiya, insha Allah ba zan baki kunya ba." Beta ta nuna min komai da komai a inda yake, sannan ta nuna min yadda zan yi amfani da electric ɗinta, ta fita ta bani wuri. Tunanin yara na nake, gashi na ga komawar babansu gidan, ban san halin da suke ciki ba, amma dole ne wannan aikin ko dan su.
Cikin awa guda na kammala mata abin da ta saka ni, gidan sai kamshi yake sosai, don ko shi kukun ya leƙo ya fi sau nawa sai yarara ta yake yi. Ko baya son na yi aikin ne oho, ni dai ina son na samu don na tallafi yarana. Cikin kyawawan seti na kulas na zuba mata abincin na kai mata falon na iji. Hajiya, na gama. Ok, shikenan, kamar yadda na gaya miki, ki dawo gobe da safe zan gaya miki yadda za a yi. Shikenan Hajiya, na gode. Tunda ta ɗauki hanya nake roƙar Allah kan na samu wannan aikin. Na sayi Indomie babba guda huɗu da ƙwai biyu da sadin na tafi da shi. Ni ma uwa ce, ina son in ga yarana suna watayawa. Shi yasa da na samu wannan kuɗin na kaso musu shi, tun da dare ne za su ci su ƙoshi. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.